kisa su. Kuna ji ko? Wa annal qasamata, kuma abin da na ji ha'i lau shi ma yana cikin abin da na ji din, la tajibu illa bi ahadi amraini. Rantsuwa, annal qasamata la tajibu illa bi ahadi amraini, ba ta wajaba sai da ɗaya daga cikin abu biyu. Imma an yaqula al-maqtulu dami, lokacin da aka yi masa raunin kisan, kafin ya mutu, kafin ya fita daga hayyacinsa, sai ya ce wane ne ya yi min wannan raunin, saboda haka in na mutu shine. Kuna ji? Ɗaya kenan. Aw ya'ti wulatu dami bilawfin, ko kuma majibintan wanda aka kashe su zo da wata alama. Wa in lam yakun qati'atan min bayyinatin, wa in lam takun qati'atan, ko su zo da wata shaida ko da ba cikakkiya bace, ba shaida ce yanke ba. Shaida yanke shine idan an samu mutum biyu adalai a kisan kai za a yadda. To a sai aka samu mutum ɗaya ko kuma aka samu mutane da yawa amma ba adalai ba. Kuna ji? Alalladhi yudda'a alaihi damu, za a yi shaida akan wanda ake tuhumar kisa a kansa. To nan ma za a yi rantsuwa 50 ne kafin a tabbatar. Fa hadha yujibul qasamata, wannan yana wajabta yin rantsuwa 50 limudda'i addam, ga wanda yake da'awar cewa a rama masa kisan ɗan uwansa. Alama ne da'auhu alaihi, akan wanda aka raya cewa wane shi ya kashe wane. Muna tare? Wala tajibu alqasamatu indana illa bi ahadi hadaini alwajhaini. A wurinmu na Malikiya, rantsuwa 50 ba ta wajaba sai da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu da aka faɗa. Amma a wasu bayanai, a wasu littattafai, an kai dalilan yin rantsuwa har guda bakwai. Zan karanta su kamar haka. اتفق العلماء على أن القسامة لا تجب بمجرد دعوى الأولياء. Rantsuwa ba ta wajaba daga zarar kawai majibinta jini sun ce wane ya kashe ɗan uwansu, a ce to ku rantse. Hatta ya katarina biha shubhatun, sai an samu wani ɗan kamanni, kaman wane ne ya kashe shi, kamar kuma ba shi ba. Ya galibu ala dhanni alhukmu biha, wanda hukunci da wannan shubha ɗin wato yana rinjayar da zato, wato hukunci ana rinjayar da zaton cewa kaman wane ne ya kashe shi. Wa qalu takunu shubhatu ala sab'ati awjuhin, suka ce irin wannan dalili da yake sa a rantsuwa sau 50 akwai wurare kaman guda bakwai. Na ɗaya, an ya ƙula al-maridu dami inda fulanin, kamar da muka faɗa, marar lafiya da aka yi wa rauni ya ce jini na na kan wane, in na mutu wane ne, kuma cikin hankalinsa ya faɗa, kuma ba lokacin ya mutu ba, ya ci gaba da rayuwa, ya zo ya mutu. In ana so a ce wannan Raunin da wane ya yi masa shi ya kashe shi, to ku ‘yan uwansa sai kun rantse sa 50. Na biyu, an ya shahada min man la tukammila shahadatuhum an-nisaba kal wahidi aw jama'atin ghayr udul. Yace na biyu, shaida ta kasa cika nisabi. Nisabin shaida shine biyu ko ba nisabi? In aka ce kamar nisabin dabbobi na zakka, nisabin kayan gona na zakka, nisabin kuɗi kaza ne. To nisabin shaida adalai biyu in ba zina ba ce. Nisabin shaidar zina adalai huɗu. Yayi? To idan aka samu shaidu ba su cika nisabin su ba, sai ya ce mana kamar shaida mutum ɗaya bai cika nisabi ba, ko kuma jama'an da ba adalai ba, ba su cika nisabin a karɓi shaidar su a hukunci ba. Yayi? Na uku ko na huɗu? Na'am, na uku, an ya shahada adalani bi darbi, shaidu biyu adalai su yi shaida wane ne ya doki wane, thumma ya'ishi ba'dahu ayyaman thumma yamut. Tabbas su wane mutum biyu aƙalla su suna gani wane ya daki wane, kuma daga dukan sannan sai ya mutu, ko da ba lokacin ya mutu ba. Ah, idan take ya mutu kan za su ce wannan ya kashe shi take, ba maganar rantsuwa. Amma idan sai da ya rayu, to in kuna so ku ce wannan ne ya kashe shi, to sai kun rantse sau 50. Dan ta yiwu ba shi ya kashe shi ba, wani ciwo ne ya same shi daga baya. Muna tare? Na huɗu, an yujada maqtulun wa indahu aw bil qurbi minhu fi yadihi alatu qatlin. A samu mutum, a samu kuma mutum a mace a kusa da shi, kuma a hannunsa akwai abin kisa. Ga abin kisa a hannun mutum, ga mutum a mace a kusa da shi, kuma raunin da aka yi wa wannan macece, wannan abu na hannunsa da irinsa ake wannan raunin. A har yanzu ai ba tabbas ba ne har yanzu, amma dai yayi kama. To a nan in ana so a ce shi ya kashe shi, sai an rantse sau 50. Ku duba fa, ana ƙoƙarin a kare jinin wanda bai mutum ba. Aka tattare, aka tattare, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Jinin ɗan adam musulmi ba ƙaramar daraja yake da ita ba. To kuma an ga alamar ta bugun ko kuma ta yanka ko ta suka ko ta mai a jikin wannan, daidai da abin da makamin da yake hannun wancan. Na biyar, an yaqtatila fi'atani, ɓangaren jama'a kashi biyu su yi yaƙi, fayujadu bainahuma qatilun. Mutane biyu sun yi yaƙi tsakaninsu, ɓangare biyu, sai aka samu macacce a tsakaninsu. To shi ma akwai rantsuwa in ana so a ce to waye ya kashe shi. Jumhurin malamai suka ce an yi rantsuwa. Wa inda Malikin yahtassu alqasamatu bi ta'ifa allati laysa huwa minha. Ma Malik ce za a yi rantsuwa, amma rantsuwar za a yi ta ne a ɓangaren waɗanda ba daga cikinsu yake ba, abokan hamayya, don baka tunanin cewa ɗan uwa ‘yan uwa su kashe ɗan uwansu, amma ana tunanin waɗancan ne suka kashe shi. To saboda haka sai a bawa waɗancan da ake tuhuma su ne za su rantse. Ina fata an gane. Idan kuma mutumin ba daga cikin kowa yake ba cikinsu, misali ɓangare biyu suna faɗa, sai ɗaya zo zai wuce daga wani gari ko daga wata anguwa, Baya cikin waccan jama'a, baya cikin waccan jama'a, sai aka kashe shi. To su waye za su yi kasama? Dukansu ɓangare biyu. Kuna ji? Na'am. Ma'ana ‘yan uwan wanda suke neman jini za su yi kasama, waɗannan ɓangare guda biyu su biya diya, in na biyan diya ne. Na shidda, al-maqtulu bizahma, wanda aka kashe shi a cinkoso, inda aka yi cinkoso, kama waƙa liyaman walida Huzaifatul Yamani. Huzaifatul Yamani a cikin cinkoson yaƙin Uhudu sai aka kashe shi, ana tsamman munafiki ne ko kafiri ne. To wannan za a biya diya. Waye mai biyan diya? Baitul mali. Wani ƙaunin ya ce za a rantse sau 50 ɗin, su ‘yan uwan mamaci ne za su rantse sau 50, tabbatar da cewa wane ne ya kashe shi. Wani ƙaulin ya ce a'a, tun da baitul mali ce, jagora ne zai rantse. Muna ji? ‘Yan uwan wanda suka kashe fa, a'a, jagora zai biya diya idan an rantse din. Wasu ka ce a'a, wanda duk aka yi yaƙin da su, muna ji, su za su biya diya in ‘yan uwan wanda aka kashe sun rantse, wanda duk aka yi yaƙin da su kenan. Kun gane bambancin? Na bakwai, an yujada qatilun fi mahallatin aw qabilatin yujadu alqasamatu ala inda Thawri wal Auza'i. Kuma ce a an samu mutum ne a mace a wata anguwa, mahalla kaman duriya. An san duriya? Eh, yawwa, yar kasuwa kasuwa, jayyid, shine mahalla, bata kai a ce mata suku ba. To aka samu mutum a mace a gun, kuna ji? To wannan ma kun mun yi a baya, ba za a ɗora wa makwabcin a ce kai ka kashe shi ba. Idan kuna so kuma ku ce wane ne ya kashe shi domin an taɓa samun hamayya a tsakaninsu, to ina tabbas ɗin shi ya kashe shi? Babu. To ku rantse sau 50 akan shi ya kashe shi, sai a biya ku diya. Waɗannan su ne guda bakwai da malamai suka yi bayani. Ina fata an fahimci wannan. Amin. To sai ci gaba. Ina ne? Qala Malikun wa tilka sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana. Shine ko? Wancan shine sunna da babu saɓani a kanta a wurinmu. Wallazi lam yazal alaihi amalun nasi, wanda kuma aikin mutane bai gushe ba yana kai. Menene? Annal mubadda'ina bil qasamati ahlud dami. Shine wa zai fara rantsewa, sai ya kasa a mai da rantsuwar ga ɗayan. Wanda yake neman jini shi zai fara rantsewa. Wanda yake so ko dai a rama masa kisa inda gangan ne, ko kuma inda kuskure ne a biya shi diya, shi zai rantse sau 50. Za mu yi bayanin yadda za a raba rantsuwar kuma a ga yadda kowa zai samu nasa. Wallazina yad'unahu fil amdi wal khata, wanda suke raye cewa wane ne ya kashe wane da gangan, ko kuma wane ne ya kashe wane da kuskure, su za su fara rantsuwa, don su ne suke neman a biya su. Yayi? Qala Malikun wa qad bada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-harithiyina fi qatl sahibihim alladhi qutila bi Khaybara. Me hujjar wannan? Wace hujjar wannan cewa za a fara tambayar wanda 'Yan uwan mamaci su yi rantsuwa sai sun kasa. Hujjar wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da 'yan uwan Harithiyina wanda aka kashe shi a Khaibara, wato Abdullahi ibn Sahal da muka ambata. Abdullahi ibn Sahal na da aka kira ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa za ku rantse sau 50 ku cancanci jinin ɗan uwanku. Wannan ita ce hujjar cewa inda za a fara, wanda za a fara sahi ya rantse shine mai neman a rama masa kisa ko a biya shi diya. Qala Malikun fa in halafa. Imam rahimahullahu ta'ala ya ce idan ya rantsa, al-mad'una istahaqqu dama sahibihim, idan masu neman cancantar jinin ɗan uwansu suka rantse, istahaqqu dama sahibihim, sun cancanci jinin ɗan uwansu, kenan a rama musu kisa, idan kuma da kuskure ne a biya su diya. Wa qatalu man halafu alaihi, sai a kashe wanda suka rantse a kansa cewa shi ya kashe ɗan uwansu. Wala yuqtalu fil qasamati illa wahidun, dan ma magana ce sabuwa. Idan za a yi kisan kai don rantsuwa, to ba za a kashe fiye da mutum ɗaya ba. Idan mutane suka taru da yawa ana tuhumar su, ana tuhumar su suka kashe wani. Kun san idan ba tuhuma akwai tabbaci ko mutum nawa suka kashe mutum, kashe shi za a yi ko su nawa ne. Mun karanta da ku a nan maganar Yaman. To yanzu ga mutum a mace, amma ba mutum ɗaya ake tuhuma ba. Yanzu za a yi rantsuwa akan cewa da wane da wane su suka kashe shi, kuma da gangan. To idan suka rantse su ‘yan uwan mamaci, yanzu ba dukansu za a kashe ba, amma za a kashe ɗaya. Ai ya kamata ka yi tambaya ka cewa za a kashe. Tunda ya ce maka in dai da rantsuwa ne za a yi ramuko, to ba a kashe fiye da ɗaya. Idan akwai wanda da aka rantse aka ce to za a kashe ɗaya a cikinku, sai ce to shi a kashe shi, tunda dai in aka yi mutum haddi kafara ne, ya ce shi a kashe shi kawai. Kaga ba rigima kenan. Ah, ba rigima mana, tunda su biyu ne. Idan kuma suka yi rigima, ya ce a kashe kai, ce a kashe ka dai, to ya za a yi? Magana guda biyu. Shin a bar hukuma ta zaɓi wanda za ta kashe, ko a yi ƙuri'a? Almautu wal hayatu. Ikon Allah. A shikenan. Kuna ji jama'a? Ba a so a zalunci kowa. La'alla wanne zai zaɓa a cikin hukumar, ai jami'in hukumar ne. La'alla tsakaninsa da wani akwai wani abu. Yace bari ya zaɓo wancan tun da dama shi ya taɓa masa kaza, ya zo a kashe shi. To a yi ƙuri'a. Idan ma su nawa ne ake tuhuma, in dai aka rantse to ɗaya za a kashe. Saboda haka kaga idan su 10 ne ma aka rantse, to za a kashe ɗaya ne. Jama'a muna ji kowa ma ji? Wallahi kamar yadda muke faɗa, duk waɗannan matakai ana nuna mana muhimmancin jinin ɗan adam musulmi. To kuma jinin ɗan adam ɗin da wanda ba musulmin ba ma, ba wai in an kashe shi kenan ba, a'a, mun karanta a baya. Saboda haka mu riƙa zama da 'ya'yanmu, yaran da suke lalacewa ɗin nan su riƙa kashe junansu, abin ya tsallake kansu har ya koma kan wasu. A riƙa zama da su, iyaye, ‘yan uwa, dangi, Hukuma. Daga gida ake fara barin abin. Na sha faɗa muku, kwamishinan police da ya gayyace mu wata ran, ya ce an fitina ta yi yawa, ana lalata 'ya'ya. Muka je muka yi ta jawabi mai yawa akan cewa 'yan siyasa suna ɓata 'ya'yan mutane. Ya ce haka ne, amma iyayen suna ina? Ya ce Allah shiga mata malam, kafin ɗan siyasar ya ɗauki ɗan ya ɓata, shekararsa nawa? A'a. Sai muka ce kaji fa, kaji wani sabon karatu. Ai ɗan siyasar yana ɗaukar wanda zai masa amfani ne, ɗan ‘yan mutsi-mutsin yara yake ɗiba. To kafin a kai ga an ɗauke shi ɗin, kai uban me ka koya masa? Ka sa shi a islamiyya? Ka sa shi a makarantar koyon sana'a? Ka zauna da shi daga lokaci zuwa lokaci, ka ne masa nasiha, ka ne masa wa'azi? Har da ma ciki ka yi haƙuri da uwarsa kuna tare, ko ka kore ta? Shi ma baya cikin. Ba an ce a riƙa haƙuri da matan ba, su ma su yi haƙuri da mazan. In uwar ba ta nan kam, ai kai ka tsokani ɗan. A yi haƙuri, a yi haƙuri. A wannan dai kwamacalar matsalar tarbiyyar 'ya'ya, akwai masu kyau. Jiya wani yaro yana karatu a gun musabaka ya sa mutane kuka. Eh, ta wani kuma ba karatu zai sa ka kuka ba, lalacewa zai yi ya sa ka kuka saboda lalacewarsa. To kaga akwai masu kyau. Muna so masu kyan su yawa, su yawa, su rinjayi munanan har su tuttuba. To sai an sha wuya kuma iyaye. Yanzu in ka tuna, in ka tambayi yaron, izu 40 ya haddace, ɗan yaro haka kaman da fidin boto a hannunsa, kaman bai daɗe da yayi ba. In ka tambayi babansa wace irin wahala ka sha kafin yaron nan ya zama haka, ka tambayi baban don Allah, ce shekara nawa kana biya masa kuɗin makaranta, da ta boko da ta islamiyya da ajin ƙur'ani da kaza da kaza, ka je maka dogon lissafi, kuma da gaske yake yi. Kawai kawai mutum ya zuba da 'ya'yansa kuma ya ce su zama na kirki. Akuya da ta zubar da nata kirki suka yi? Wale ɗan adam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To saboda munasabar Tasu'a da Ashura, mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci 10 ga watan Al-Muharram, kuma azumi ne mai kankare zunubin shekara guda, wato kurakurai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya rayu zuwa shekara mai zuwa zai yi na tara ma da na goman duka. To Allah bai kai shi wannan shekarar ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma mun sani cewa ya samu Yahudawa ne a Madina suna yin wannan azumi na 10 ga watan Al-Muharram. Ya ce, ya aka yi kuke wannan azumi? Suka ce, ai godiya suke yi wa Allah da ya halakar da maƙiyinsu Fir'auna, ya halakar da shi, ya tserar da su muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancantar koyi da Musa fiye da ku. Ya sunnanta wannan azumi na 10 ga watan Al-Muharram.
Kuma shi ma ya ci gaba da yin azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madinan nan ko a rayuwarsa gaba ɗaya ya yi azumi guda tara ne. Guda nawa? Guda tara. Ai insha Allah nan gaba ma shekara mai zuwa zai yi tasiru, zai yi ashiru. Saboda haka ba wannan shekarar ne ya fara yin azumin ba, bare a ce azumi ɗaya yayi. Mun gane jama'a? Aha. Kuma azumin aka ce a yi a ranar, ba wanda ya ce a yi baƙin ciki, a sa baƙaƙen kaya, ana dukan jiki da adda. Ba ku gani suke dukan jikinsu da sarƙa ba? Suna shiga wuta tun a duniya. Wannan shiga wuta ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kar ku kashe kawunanku. Ana dukan jiki, jini na fitowa, amma da suke suna da wayo, ta baya suke dukan, jini yana fito, a duka ta ciki mana, baya suke doka. Ku duba ku gani, ku googling ku gani, baya suke duka yana jini. In aka doki ciki ba kyau. To sannan wannan abin da ake yi ɗin na cewa baƙin cikin kashe Husaini, duk ahlus sunna ba wanda bai yi baƙin cikin kashe Husaini ba, sai in bai sani ba. Don me? Sahabi ne, shugaban samarin gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ahlus sunna suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna girmama dukkan sahabban nan, suna girmama Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, baban Hassan da Husaini din. To amma girmama su da suke yi, ba sa girmama su a matsayin sun fi kowa. Amma a gun 'yan Shi'a, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ma'asumi ne. Kun san ma'asumi, wanda baya laifi. Sannan Hassan din ma ma'asumi ne a gunsu, Husainin ma ma'asumi ne, Fatima ma'asumiya ce, da sauran limamansu da suka nannaɗa, waɗannan masumai ne. Wannan fahimtar su daban, ta ahlus sunna daban. Kuma Karbala inda aka yi yaƙin har aka kashe Husaini ɗin, su a gunsu ƙasa ce mai tsarki. Karbala ba ƙasa ce mai tsarki. Kuma muku a gun ahlus sunna ba inda ya kai Makka da Madina, na biyu na uku shine Qudus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: la tashuddu rihala illa ila thalathati masajida. Kar ku ɗaura siddi sai in za ku je masallatai guda uku ne. Saboda haka ƙasar Karbala wasu in sun riƙa sai an yi sujada a riƙa. Saboda haka amfanin faɗar wannan, tunda abu ne a rubuce, in baka faɗa ba wani zai ce bai taɓa ji ba, zai ga ɗansa ma zai je ya taya su, ba zai masa magana ba don bai sani ba. Ba kyau. Aƙida ce saɓanin aƙidar ahlus sunna. Suna ganin cewa duk sahabban sun yi ridda sai da yan kaɗan. Wani tarihin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, hijira da ya tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka shiga kogo tare, suka fito, suka je Quba tare, suka fito, suka isa Madina tare, suka gina masa, aka sai filin masallaci, sai na Abubakar ya biya kuɗin aka gina masallaci, ya auri yar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu, Aisha. Umar haka ya auri yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya auri yar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Haka kuma ya biyo Usmani yarsa har sau biyu, ƴaƴansa har sau biyu, ta rasu ya sake ƙara masa. Ya ce da muna da ta uku ma da mun baka. A in kai ne ƴaƴanka biyu suka mutu a gun mutum, ce ta uku fa, ya ce a je gaba. Ba sa a wasu ce a je gaba ko?
Ba sa'a ba, in ba addini sai a canfa. In ba addini. Allah taimake mu. Allah ɗora mu kan daidai. Eh, haka ne. Duka da Kufa. Alaikum salam, na'am.
An sabon bayani.
Na'am.
Kamar aiki a fuska.
Allah sarki.
Shi ya ce a sashi a
Aina ne a can aku.